أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم، هذا من نية مني إليك يا رسول الله. Assalamu alaikum ‘yan uwa na wannan majamu'a masu tarin albarka, manya-manyan malamanmu da manya-manyan sha'irai da zakirai da ‘yan ƙananan almajirai irin mu. To, ‘yan mutanenmu na majamu'a, kwana biyu shiru-shiru, ko in ce watanni da yawa an ji mu shiru-shiru. To wallahi yanayi ne na ayyuka na jama'a da ya ɗan sha mana gaba kuma dai da sauransu. Eh, to yanzu shine muka ga Maulidi ya zo, za mu ba da gudunmawar Maulidi. Eh, za mu ba da jalabi yadda Allah Ubangiji zai ba wa mutum yadda zai yi a kan lamuran hidimar Maulidi. Eh, da dai sauransu. Eh, Allah Ubangiji ya sa mu dace. To ‘yan uwa, wannan shi jalabin yadda ake yin sa. Eh, da farko in dai ka yi shi daidai, lallai haƙiƙanin gaskiya za ka yi mamaki kuma za ka ba mu labari. Eh, shine insha Allahu. Eh, kamar yadda ake yin sa, ana samo sabuwar tukunya ta ƙasa. Eh, idan aka samo sabuwar tukunya ta ƙasa, za a samu akwai wannan abar gafiya. Eh, na san za ku san ta. To ana samun ta ita ma. Idan aka yanka ta, aka yanka ta, eh, to za a wanke ta. Duk abin da ya shafi jini dai a jikinta za a wanke shi. Idan aka wanke shi, idan an wanke an yi komi, to ana samun citta mai irin citta, wasu suna cewa citta mai yatsu ɗin nan. To za a samu guda uku sai a sa a ciki, sai a sa ruwa a dinga ba ta wuta, ana ba ta wuta har sai ta ƙone, ruwan ya ƙone ya yi ƙaras. Sannan shi ma wannan abin ya ƙone, sannan har sai an abun nan ɗinta gaba ɗaya. Eh, insha Allahu. Na'am, har sai ta ƙone gaba ɗaya, ta yi baƙi, ta yi tokan nan yadda za a marmashe ta. Eh, to idan an marmashe ta, an gama an abunan, to wannan tokan an marmashe ta an abunan ɗinta, ana so a raba tokar gida bakwai. Eh, in aka raba tokar gida bakwai, sannan za a dinga rubutun iza waƙa ƙafa 41. To duk wadda aka yi ƙafa 41 nan, tokan nan za a same ta, za a barbaɗa wannan a cikin ruwan rubutun sai ka shanye. Wallahi ina mai tabbatar ma daga yin na farko ma za ka kawo maganin yanayin ijabar ka yadda za ka dinga tafiya. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Izinin yin aiki da wannan shine a yi mana sharing, sannan in kai sabon zuwa ne ka yi subscribe.